حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وأنا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi 28 ga watan Muharram a shekara ta 1435 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ke daidai da 1 ga watan 12 a shekara ta 2013 a lissafin miladiyya. Kuma ci gaba da karatunmu na littafin Mukhtasar Minhajis Sunnan Nabawiyya na Shekul Islam Ibn Taimiyya, za mu tashi yau darasinmu na 61. A har yanzu dai cikin farkon maganar da malam ya fara na mai da martani akan fikira ko nazariya ta maganar cewa a imma ma'asumai ne, a immar Shi'a yake nufi guda 12. Ya kawo maganar Ibn al-Mutahhar, mun karanta a makon da ya gabata. Dai mun fara karanta maganar Ibn Taimiyya, sai muka tsaya magana akan asalin fikirar da yadda take da matsayinta a wurin Shi'a. Duk da dai wannan din sai dai shi ma ya bamu 'yar sura dai takaitacciya akan matsalar isma din. Akwai abin da na so in ambata mana dai makon da ya gabata, wanda ciko ne na abin da muka ji dangane da muhimmancin wannan ita isma din. Wannan isma cewa a imma ɗin nan masumai ne, ba sa zunubi ko babba ko ƙarami, ba sa mantuwa, ba sa kuskure, ba sa rafkanuwa. Wannan ƙa'idoji shine abin da kamar da muka ambata makon da ya gabata, abin da aka gina aƙidar musamman waɗanda suka zo daga baya-baya a cikin Shi'a. To hatta waɗanda suka gabata daga cikin waɗanda suka kore rafkanuwa, in ba ku manta ba mun karanta maganar As-Saduq Muhammad ibn Ali ibn Babawaihi Al-Qummi daga littafinsa Man La Yahduruhu Al-Faqih. To abin da na so in gaya mana cewa shine asalin ita wannan fikirar da magabatan can bayan da na ƙarshen, duk abin da suka faɗa akan dangane da a'imma akan isma duk ba haka ba ne a musulunce. Kar mu ga dan na bayan sun kore ko sun tabbatar da maganar rafkanuwa mu ɗauka cewa a'a kamar a can na bayan suna da sauƙin matsala akan wannan. Daga cikin abin da shi wannan As-Saduq yana da littafi sunansa Al-I'tiqadat. A cikinsa a shafi na 108 zuwa 109 yana cewa wa man nafa anhumul ismata faqad jahilahum wa man jahilahum fa huwa kafiru. Duk mutumin da ya korewa a imma isma ya ce ba ma'asumai ba ne, to ya jahilce su, wanda ya jahilce su kuma kafiri ne. To kaga wannan duka da na can bayan kenan da na ƙarshen duka ra'ayinsu dai ɗaya ne akan wuce iyaka akan harkar a'imma ɗin nan, ko da sun saba a wani ɓangare. Kuma wannan harka ta isma har yanzu akan a ƙarƙashinta suka gina matsaloli manya-manya, kamar da na ambata mana wancan darasi cewa bid'a ce daga cikin bid'o'i da ake kira albid'a al-kulliyya, wanda ƙarƙashinta an gina abubuwa. Misali, na ba da misali da maganar ijma'i. Ijma'i a gun Shi'a baya yiwuwa sai da ƙaulin masumi, ma'ana babu wani ijma'i da za a karɓa sai an tabbatar da akwai ra'ayin imami masumi. Kaga misali in a zamanin yanzu, ko in ce tun daga shekara ta 260 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da shi Al-Hasan al-Askari ya rasu, da ake riya cewa ya haifi ɗa sunansa Muhammad ibn al-Hasan al-Askari, wanda ake tsammanin shine imami na 12, wanda a hakikani kuma ma babu shi, duk tatsuniya ce. A tun a wannan lokaci, daga wannan lokaci zuwa yau, kaga kenan duk ijma'in da za a yi babu ma'asumin da zai tabbatar. To amma dai su Suna wajabta itikadin akwai shi a duk da a haƙiƙani ɗin babu shi. Banda nan kuma sun gina matsalar ingancin isnadi. Duk isnadi da za a ce isnadi ne sahihi a gun Shi'a, to dole ya zama cewa wato an gina wannan fikirar ita ma a ƙarƙashin maganar isma, inda suna cewa isnadi sahihi, kamar da suka abin nan ta'arifinsa, shine as-sahihu mattasala sanaduhu ila al-ma'sumi bi naqli al-adli al-imami an mithlihi fi jami'i at-tabaqati haythu takunu muta'addidatan. Ma'ana isnadin da za a ce masa sahihi shine duk wato sanadin da ko riwayar da isnadin ta ya zama a jere a haɗe yake babu yankewa ilal ma'asumi. Wannan lafazin ma'asumi suna nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma waɗannan imaman 12. Mun yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma'asumi ne, amma imaman nan 12 tun daga Ali har shi Alhassan al-Askari wanda shi aka sani a gunsu, kuma da wanda suka ce akwai shi Mahadi, babu wani ma'asumi guda ɗaya. Har Ali radiyallahu ta'ala anhu ba ma'asumi ba ne a aƙidar musulunci wadda take ƙarƙashin ƙur'anin Allah da kuma hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma su abin da suke ɗauka kenan. Har yanzu kuma daga cikin abin da suka gina wannan matsala a kai shine dole maganar ma'asumi ita ce take raf'in khilaf, ma'ana sai an same ta a warware duk wani saɓani, kuma shine wanda wajibi a yi raddi zuwa gare shi. Faɗin Allah Maɗaukaki da yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wannan faɗin na Allah subhanahu wa ta'ala a wurin su raddin nan da aka ce ilar rasuli, to sun cusa ma'asuman a ciki, cewa a imma su ma suna cikin wannan a da'awar cewa a mai da lamari zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa a waƙi in lamari a haƙiƙanin abin da zaka bincika ka gani a ƙasa, su kansu ba sa iya da'awar da za su iya tabbatar da wannan abun, sai dai a cikin littafansu abin da suka yarda da shi kenan. Amma da za a titsiye mutum a mai da abu zuwa ga ma'asumin, yanzu ina ma'asumin yake? In kai saɓani da wani yanzu a cikinsu, ina ma'asumin? Dole sai a mai da kai zuwa ga riwayoyi. To in riwayoyi ne zuwa ga ma'asumi, in muna da riwayoyi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me za mu kuma da wani wanda ba na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Kaga ashe kenan asalin abun dole ne a min haythul waqi a koma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen warware kowace irin mas'ala. A haka nan su a ganin su a ƙarƙashin wannan isma din sun naɗa wasu imaman nan cewa ɗa'a su mutlaka ce, ba nisbiya ba. Da'a ga imami mutlaka, an ce mutlaka kamar yadda ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take, ba muƙayyada ba. Ai kun ga shi yasa har malamai suke kafa dalili da rashin maimaita ati'u dangane da wulatil amri, inda Allah madauki ya faɗi a wannan aya da muka karanta, an ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah, sai aka ce wa ati'ur rasula. Sannan dangane da wulatil amri ko ulil amri, sai kawai aka ce wa ulil amri, ba a ce wa ati'u ulil amri ba. Malamai hatta a sunna sun kafa dalili da wannan akan cewa ashe da'ar shugabanni ba mutlaka ba ce, sai idan abin da suka yi umarnin ya dace da umarnin Allah da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam to mutlaka ce. In annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abu kaza, to har tashin alkiyama shine addini. Da imamin da ba imami ba wajibi su bi maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan tatsuniya ce a ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar wani abu daban wanda ba shine muka gani ba, ba shine sahabbai suka yi shaida ya faɗa a cikin jama'a, ya yi aikata a cikin jama'a, sannan a yi tsammanin cewa akwai wani abu ɓoyayye da ya bai wa Ahlul Baiti. An tambayi Ali radiyallahu ta'ala anhu, shin annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar muku wani abu kafin ya mutu? Yace wallahi ba abin da ya bar mana mu Ahlul Baiti, ba komai da ya bar mana ɓoyayye wanda bai bai wa al'umma ba. Yace sai magana wani rubutu da ya rubuta zuwa Amr ibn Hazm akan ka'idar diya, in an kashe mutum nawa za a biya diya, irin waɗannan abubuwa. Akwai rubutu da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya ce banda wannan. Amma su a gurinsu suna da'awar cewa Shi kansa Ƙur'ani babu wanda ya rubuta Ƙur'anin gaskiya sai Ali. Da haka wannan Ƙur'anin na hannunmu ba shine na gaskiya ba, na haƙiƙanin yana wurin Ali radiyallahu ta'ala an, ya kuma baiwa waɗannan a'immar, wannan ya baiwa wannan, wannan ya baiwa wannan, wannan ya baiwa wannan. Na ƙarshe yanzu yana hannun Mahdi. Yau shekara 1200 da wani abu Ƙur'ani yana can ba a aiki da shi, sai ran da Mahadin ya dawo za a aiki da shi. Wannan mun zo kan magana akan Mahadin insha Allahu ma yi maganan da suka shafi ko abubuwan da suka shafi hususiyar aƙidarsa. Amma nan yanzu maganar isma ɗin ce. Maganar isma tatsuniya ce aka gina ta akan abin da ba shine daidai ba. To abin da za mu ji yau, mu karanta maganganun Ibn Taymiyyah, a duk da kamar da na ambata mana magana ce nan da ya yi kamar wa'azi da gargaɗi akan aƙidun waɗannan mutane da kuma ɗabi'arsu da halayensu. Yawwa, sai mu bi shi. Can farko yana cewa wa amma ismatul a'immati falam yaqul biha illa kama qala al-imamiyyatu wal ismailiyya. Wannan mun karanta shi makon da ya gabata, amma tun da siyakin zancen ɗaya ne mu maimaita shi. Yace maganar cewa a'imma ma'asumai ne, su waɗannan imamai ba sa zunubi, ba sa kaza, ba sa kaza, to babu wanda ya faɗi wannan ra'ayi kamar yadda wannan ɗan shi'an ya faɗa, shi Ibn al-Mutahhar a littafinsa wanda aka zo yi wa martani nan, kamar yadda ya faɗa haka ne, banda 'yan imamiyya da ismailiyya babu wanda ya faɗi wannan ra'ayi. Wa nahika bi qawlin lam yuwafiqhum alaihi illa al-malahidatu al-munafiqun. Ya ishe ka kuwa wajen muni a ce ga wata magana, ga wani ra'ayi wanda babu wanda ya dace da su shi'a a kansa sai mulhidan mutane munafikai, allazina shuyukhuhum, waɗanda malamansu alkibar manya-manya, akfaru min al-yahudi wan nasara, kafircin su ma yafi na yahudu girma, yafi na kirista girma. Su ne waɗanda kawai suka yi muwafaka da shi'a akan wannan aƙidar ta a ismatul anbiya, a al'a'imma, ismatul a'imma ba al'anbiya ba, wal mushrikin, haka nan mushrikai. Ma'ana kafircin waɗanda suka dace da shi'a a wannan ra'ayi, to kafircin su girmansa ya fi na yahudu da nasara da na mushrikai. Sai ce wa hadha da abu rafida, wannan dama shine ɗabi'a, shine al'adar, ita ce ta'adar rafida shi'a da'iman kowane lokaci. Ya tajawazuna an jama'atil muslimin, suna tsallake musulmi, ilal yahudi wan nasara, su koma gun yahudawa da kiristoci, wal mushrikin da mushrikai, su ne abokan wato jibintarsu fil aqwali, wajen maganganu, wal muwalati da kuma jibinta da ƙauna da soyayya, wal mu'awana da taimakon juna, wal qitali har wajen yaƙi, su taimaka waɗancan, su ma waɗancan ɗin su taimaka musu. Wannan abu ne da Ibn Taymiyyah yake faɗa akan waƙi'in rayuwar da ya shaida. Za mu zo mu ji misalan da ya kawo akan wannan, ba magana ce ta sharri ba. Yace wa ghairu zalika da makamancin wannan. Sai ce fa hal yujadu adallu min qaumin yu'aduna as-sabiqina al-awwalina min al-muhajirin wal ansar? Shin za a samu mutanen da suka fi bata fiye da mutanen da suke gaba da as-sabiqina al-awwali? Su as-sabiqina al-awwali min al-muhajirin wal ansar, wanda Allah madauki ya mana sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna tsine musu, suna kafirta su, suna gaba da su, addinin da suke yi, bal suna bautawa Allah da la'antar waɗannan mutane, cewa ibada ce ka la'ance su. Mun karanta wannan a baya ko? Irin abin da za a ce a duk da safe duk mutumin da ya la'anci Abubakar da Umar, to za a kankare masa zunubai, za a kuma ƙara masa kyawawan ayyuka, za a ba shi lada. To wanda zai zama ibadarsa ita ce ya la'anci waɗannan as-sabiqin al-awwalin da Allah ya faɗa a Qur'ani cewa shi ya yarda da su, su sun yarda da shi, ya yi musu tattalin aljanna da su da wanda suka bi su ma da kyautatawa. To kaga wanda zai zama cewa aqidarsa ita ce wannan gaba da waɗannan mutane, to ba za ka samu wanda ya fi shi bata ba a duniya. Mun fahimci wannan? Sai ce a wayuwaluna al-kuffara wal munafiqin, amma suna jibinta, suna tawalli, suna soyayya tsakaninsu da kuma taimakon juna tsakaninsu da kafirai da munafikai. Yace wa qad qala Allah ta'ala, Allah madauki ya ba mu labari dama ya ce alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim Ma hum minkum wala minhum wa yahlifuna ala al-kadhibi wa hum ya'lamun. Baka ga waɗannan waɗanda suke jibinta ta zuci da taimako da kuma wato soyayyar addinin hatta na waɗancan wanda suka jibinci ƙauman, wasu mutane wanda ghadiballahu alaihim, Allah ya yi fushi da su. Su ai dama al-maghdubu alaihim al-yahudu. Kaga dama ɗabi'ar munafikai ce soyayya ga Yahudu da Nasara. Wannan mun ji shi asirin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda abubuwa suka gudana. Munafikai da'iman wa abadan suna tare da Yahudawa, suna tare da Kirista akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da musulmi a cuce su. To shine Allah madauki yake faɗa anan: alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim. Baka ga mutanen nan da suke jibintar wasu waɗanda Allah yake fushi da su ko ya fushi da su? Ma hum minkum, su dai ba tare da ku suke ba. Ku duba fa, wannan magana ce daga Allah subhanahu wataala nassan akan cewa ashe munafikai ba sa cikin mumini. Ina mai cewa munafikai a cikin mumine suke? Shi a ra'ayin su kenan cewa munafikan aka ce sahabbai, to wai hadda munafikan ake nufi. Gashi Allah madauki a wurare da yawa ya bambance muminai daban, munafikai daban. Gashi ya faɗa ma hum minkum, ba sa cikin ku. Ma'ana ba da in an faɗi muminai to ba a cikin ku suke ba, tare da cewa da jikinku da jikinsu suna tare da ku. Haka maganar kuma nan ba ta jiki ake magana ba, ana magana ne ta aƙida. Munafikai daban, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daban, babu abin da ya haɗa wancan da wannan. Wala minhum, kuma ba sa cikin Yahudawa, su ba musulmi ba, su ba Yahudawa ba Kirista ba. Wa yahlifuna alal kadhib, kuma suna rantsuwa akan ƙarya, wa hum ya'lamuna, alhali suna sane da haka. A'adda Allahu lahum azaban shadida, Allah ya musu tattalin azaba mai tsanani. Innahum sa'a ma kanu ya'malun, tir da abin da suka kasance suna aikatawa. Ittakhadhu aymanahum junnatan, sun riƙi rantsoyin nan nasu su zama musu garkuwa. Fasaddu an sabilillahi, suka kange mutane daga hanyar Allah. Falahum azabun muhin, suna da azaba mai wulaƙanta mutum. Lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum, da dukiyoyinsu da 'ya'yansu ba za su wadatar da su daga komai ba, min Allah, daga Allah subhanahu wa ta'ala. Mana lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'an, da dukiyoyinsu da 'ya'yansu ba za su wadatar da su komai ba daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ula'ika ashabun nari, wannan su ne 'yan wuta. Hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a cikinta. Yawma yab'athuhumullahu jami'an, ranar da Allah zai tashe su baki ɗaya. Fayahlifuna lahu, sai su yi masa rantsuwa su ce ya Allah, wallahi tallahi kaza da kaza da kaza, kama yahlifuna lakum, kamar yadda suke muku ku mu'minai a yanzu a duniyan nan. Wa yahsabuna annahum ala shay, suna riya, suna zaton cewa suna kan wani abu na addini, kamar abin da suke kai gaskiya ne. Ala, Allah ya ce ku saurara, innahum humul kadhibun, su ɗinnan su ne maƙaryata. Istahwadha alaihim shaytanu, Allah shaydan yayi rinjaye, yayi saitara a kansu. Fa ansahum dhikrallah, ya mantar da su ambatan Allah. Ulaika hizbu shaytan, wannan su ne rundunar shaytan. Ala inna hizba shaytani humul khasirun, lalle wato a rundunar shaytan su ne wato taɓaɓɓu masu hasara. Allah ya kiyashe mu. Sai ya ci gaba, Allah maɗauki yana cewa innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulah, lalle waɗannan da suke keta haddin Allah subhanahu wa ta'ala, suke saba wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ula'ika fil adhalli, wannan suna cikin makaskanta, mafi kaskanta. Kataballahu, Allah Maɗaukaki ya rubuta, rubutu na lauhil mahfuz wanda tabbas sai ya faru. Menene? La aghlibanna, wallahi sai na yi rinjaye, ana wa rusuli, ni da manzannina. Maganin bai ce ana wa immati ba, wa rusuli. Da haka duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine zai samu nasara. Ku duba ku gani, dama a dukkan inda Allah madauki ke magana yake hada maganar ai da'a, da'a da za a tsira, da wa ake hada mu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ati'u Allah wa ati'u rasul, fa in tawallaw fa inna ma alaihi ma hummila wa alaikum ma hummiltum, ko wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasul illa al balagul mubin. Wa in tuti'uhu tahtadu, ku duba nan wurin, in kun yi da'a ga manzon Allah to tahtadu, za ku samu shiriya. Duk mai neman shiriya ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan, wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Man yuti'ir rasul faqad ata Allah.
Wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin wash shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Waɗannan ayoyi ga sunan birjik a cikin Alkur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka haɗa mu, ba da wani mutum ba, a koda daga gidan manzon Allah din yake sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ci gaba yake cewa kataballahu la aglibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Lalle Allah mai ƙarfi ne, mabuwayi ne, babu mai iya gagararsa. La tajidu qauman, sannan Allah ya ce ba za ka samu wasu mutane ba wanda yu'minuna billahi wal yawmil akhir, su dai su zama suna imani da Allah da ranar ƙarshe, sannan kuma ka same su yuwadduna man haddallah, suna jefa ƙauna da soyayya a zuci, suna son man haddallaha, mai keta haddin Allah da sabawa Allah, wa rasulahu, da manzan Allah, walau kanu aba'ahum, ko da iyayensu ne, wa abna au abna'ahum, ko kuma ƴaƴansu da suka haifa, au ikhwanahum, ko kuma ƴan uwansu na jini, au ashiratahum, ko danginsu. Ula'ika kataba fi qulubihim al-iman. Waɗancan da ba sa yin wannan abun su jefa soyayya ga makiya Allah, waɗannan su ne waɗanda Allah ya rubuta imani a zukatansu, wa ayyadahum bi ruhin minhu, kuma ya karfafe su da wani ruhi daga gare shi, wa yudkhiluhum jannatin, kuma zai shigar da su gidajen aljanna wanda tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, ƙoramuna gudana a ƙarƙashin su kuma za su dawwama a cikinta. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, su ma sun yarda da shi. Ula'ika hizbullah, to waɗannan su ne hizbin Allah. Da haka ashe duk wanda kaga a ƙarƙashin ƙasa yana shiri tare da waɗanda suke ba muminai ba don ya yaƙi muminai, to ya shiga cikin waɗancan waɗanda Allah bai rubuta imani a zukatansu ba, kuma suna cikin rundunar shaiɗan wanda Allah maɗauki ya tabbatar da cewa masu hasara ne. Rundunar Allah kuwa su ne waɗanda suke jibintar muminai, alaƙarsu da muminai, suna son muminai, ba sa son kafirai a zuciyarsu, ba sa son addinin kafirai. Mun fahimci wannan? To waɗannan su ne rundunar Allah subhanahu wa ta'ala. Ala inna hizballahi humul muflihun. A rundunar Allah kuwa su ne masu wato cin nasara. Sai ce fa hadhihi al-ayatu, waɗannan ayoyi, nazalat fil munafiqin, asalin saukarsu sun sauka ne akan maganar munafikai kamar da muka faɗa a baya. Walaysa al munafiquna fi ta'ifatin akthara minhum fi rafidati, babu munafikai a wata ƙungiya da suka taru da yawa fiye da yawansu a cikin rafida shi'a. Bal kai ka ce ma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu ƙungiyar da ta yi sauƙin shiga ga maƙiya addinin musulunci domin su ɓata shi sai shi'a. Duk mai son ya ɓata addini ya kawo masa cikas, to ta ƙofa su yake shigowa. Ta ina aka samu mulhidai manya masu falsafa da suka zo suka ɓata addini? Ta hanyar wa suka shigo? Ta hanyar shi'a. Masu harkar mulhidai irin su Ismailiyya, Batiniya, daga cikinsu aka samu Nusairiya masu cewa Ali Ubangiji ne. Wannan taimakawa addinin Allah ne da taimakawa gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cewa Ali Ubangiji. Haka nan Duruz, Ismailiyan su ma da kashe-kashensu, Ismailiya Mubarakiya, Ismailiya Agakhaniya, Ismailiya Buhura, dukkansu kashe-kashen nan nasu dukkaninsu za ga babu masu haɗa kai da Yahudu da Nasara har zuwa tarihin da muke ciki yanzu wajen a yaƙi a kuma cuci addinin musulunci irin masu waɗannan aƙidu ɗin. Kaga duk ta ina suka shigo? Ta hanyar shi'a. To abin da ke nufi kenan, babu ƙungiyar da ta ɗauki munafiƙai da yawa suka shigo cikinta irin ƙungiyar shi'a. Allah ya kiyashe mu. Sai ce hatta innahu laysa fir rawafidhi, kai zaka ce magana ce tabbatacciya cewa laysa fir rawafidhi, babu a cikin yan shi'a kakaf, illa man fihi shu'batun min shu'abin nifaqi, sai face duk wanda ka gani a cikinsu to akwai wani yanki, wani sofa ne na munafinci tare da shi, da kyamar addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Shine babban abin da ake ƙi ba a so, duk da cewa an raba da son gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma a waƙi'ance, a addinance, za a ga cewa babu addinin da suka fi kyama a zuciyarsu irin a addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal umarni ne yankakke cewa su saba wa duk abin da masu bin sunna suke kai, su yi saɓanin haka. Wannan mun yi magana a kansa a baya, za mu zo mu ji wani abu kuma na irin wannan a nan gaba, akwai wata munasabar da za ta zo.
Yace kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa arba'un man kunna fihi, abubuwa huɗu ko halaye ta'adu guda huɗu, ɗabi'u guda huɗu, man kunna fihi, duk wanda su suka kasance a cikinsa, ma'ana ya zama ya ɗabi'antu da su, kana munafiqan khalisan, to ya zama tsantsar munafiki. Wa man kanat fihi khislatun minhunna, duk wanda yake da ɗaya kuwa ta'ada ɗaya daga cikin waɗannan ta'adu ko wato al'adu ko ɗabi'u, kanat fihi khislatun minan nifaq, to yana da ɗabi'a ɗaya daga cikin ɗabi'un munafinci, hatta ya da'aha, har sai ran da ya batta. Idza haddatha kadhaba, in ya buɗe baki zai ba da labari, kadhaba, to zai ƙarya. Wa idza tumina khana, in aka amince masa zai ci amana, ya yaudara. Wa idza ahada, in ya alƙawari aka yarjejeniya da shi, to zai warware, ya je yayi hali irin na munafikai. Wa idza khasama, in yayi husuma aka yi jayayya da shi, fajara, zaka ji ya shiga fajirci, dan kwala ashariya da cin mutunci da menene, duk abin da ya shafi irin waɗannan abubuwa zaka je shi. Akhrajahu fi sahihaini, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan, na san kun san shi. Qala Allah ta'ala, Allah madauki yana cewa tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru, zaka ga da yawa daga cikin su suna jibintar waɗanda suka kafirta. Malamai suna bambancewa tsakanin muwala da kuma at-tawalli. Ina jin a wasu darussan na taɓa ambata mana wannan. Muwala shine mu'amala ta mu'amalar yau da kullum, kasuwanci da wata yarjejeniya ta zaman lafiya da makamancin wannan. Tawalli kuma shine mahabba ta zuciya da ƙoƙarin taimako akan addini. To galibi wanda Allah maɗauki ke ɗora kafirci akan ta shine wannan, wa man yatawallahum minkum. To shine nan yake faɗa tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru, zaka ga da yawa daga cikin su suna jibinta irin wannan jibintar ga waɗanda suka kafirta. Labi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum, tir da abin da rayukansu suka gabatar musu, an sakhita Allahu alaihim, Allah ya fushi da su, wa fil azabi hum khalidun, kuma a cikin azaba su dawwamammu ne. Walau kanu yu'minuna billahi, kai da sun yi imani da Allah, wan nabiyyi, da sun yi imani da annabin, wa ma unzila ilaihi, da kuma abin da aka saukar gare shi, mattakhaduhum awliya, to da bar su riƙe su abokan wato jibinta ba, walakinna kathiran minhum fasiqun, sai dai mafi yawa daga cikin su ko da yawa daga cikin su fasikai ne, sun fita daga da'ar Allah. Wa qala ta'ala lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il, Allah an ci waɗanda suka kafirta daga cikin banu Isra'il, ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, bisa harshen annabi Dawud da Isa dan Maryam, zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Wannan ko ya kasance saboda abin da suka yi na sabo da kuma keta haddin Allah da suke yi na ta'adda. Kanu, siffarsu ita ce sun kasance la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, a tsakaninsu da juna ba sa hana junansu wani mummunan abu da suka aikata. In wani ya aikata wani abu na saɓan Allah, ba sa yi masa wa'azi su hana shi. Labi'sa ma kanu yaf'alun, tir da abin da suka kasance suna aikatawa. Waɗannan su ne ayoyi kaɗan daga cikin ayoyin da Malam Ibn Taymiyyah ya kawo mana don ya nuna mana halin nan na munafikai da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. To shine halin da za mu gani a ɗabi'ar waɗannan mutane. To yaushe za a ce a tsakaninsu an sami ma'asumin da zai yi musu amfani da zai hana su zunubai? Abin da ya kawo mana wannan zancen kenan. Mun fahimci zancen asali? Yawwa. To shine sai ya ce wahum ghaliban la yatanahawna an munkarin fa'alu. Su ma a tsakaninsu waɗannan, yana nufin Rafida, Shi'a, galibi ba sa hana kansu wani aikata wani munkari. Galibin wa'azi ko taro da za a yi, ka ji an karanto Alƙur'ani a fassara wa mutane Allah ya hana zina, Allah ya hana shan giya, ya hana luwatsi, ya hana kaza, ba za ka ji wannan ba. Ko haka za ka ji ana faɗa. In dai an taru to sai dai falala, falalar shi ma wannan ita ma ana karawa ne da ita. Amma asali ko a faɗi falalar Ahlul Baiti ne ko a tsinewa Abubakar da Umar, wannan ita ce ibadar da ake sa ran a samu lada a kanta. Amma a cewa mutane ku riƙa zuwa masallaci sallar jama'a, ku riƙa da'a ga iyayenku, wanda ba wanda ya fi su saba ma iyayensu, ko ba haka ba? Sannan ba wanda ya fi su duk abin da yake saban Allah ne, ba sa ganin sa mana da wata kimar da ya kamata a bari, ko a ce suna yi wa junansu wa'azi, ku daina kaza, ku daina kaza, banda cin amana. Yadda system yake gudana in suka shiga wuri, komai haka ake yi da su. Allah subhanahu ta'ala da ya kyauta. Sai yake cewa bal diyaruhum, in ka je ƙasashen da suke, garuruwansu, Aktharul biladi munkaran, su ne mafiya yawan munkari, aikata ayyukan alfasha sun fi yawa a inda suke, tunda ba a zancen hizba, ba masu wa'azi su zagaya kasuwa a ce a daina kaza, a daina cori, a daina cin mutunci, a daina sata, a daina zamba cikin aminci, a daina kaza, ba ruwansu da wannan. Duk inda suke, banda wannan a haɗu a Husainiya a yi karanto waɗannan kissoshin, a kawo wani mai wa'azi ya sa kuka cewa an zalunci wani da wani da wani, shikenan ibadar. Sai a yi la'anta, a yi la'anta, kowa kuma ya tafi gida. Amma a sa tsoron Allah, kuka da za ka karanta Alƙur'ani ya ratsa maka jiki, ka ji kana kuka kana zub da hawaye saboda tsoron azabar Allah, ba dai wannan ba. Sai dai jin zafin an cuci wani, an cuci wani, bina'an akan karerai da aka kawo ake gaya maka na wa'azi. Wanda da ya shiga wannan abun zai baka labarin abin da yake cikinsa. Yace min zulmi wal fawahishi, na wato zalunci iri-iri da alfasha, wa gairi zalika, da makamancin wannan. Wahum yatawallawna al-kuffara, suna jibintar kafirai, alladhina ghadiba Allahu alaihim, wanda Allah ya fushi da su. Falaisu ma almu'minin, su dai ba tare da mu'minai ba, wala ma al-kuffar, ba kuma tare da kafirai ba. Kama qala ta'ala: alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum. Mun karanta wannan. Yace wali hadha, don haka zaka ga hum inda jamahiril muslimin nau'un akhar, a wurin mafi yawan musulmi, jumhurin musulmi, za a gansu su nau'i ne daban, sun fita daban. Akwai abubuwa da sauran musulmi ko da an sassaɓa wajen aƙidu, wasu abubuwan na aƙida, to za ga sauran musulmi sun haɗu akan wasu abubuwa ɗin, amma ban da su. Shi yasa dama malamai suke faɗin cewa lafazin Ahlus sunna yana da ma'ana biyu. Ai na sha gaya mana wannan ko? Akwai ma'ana amma. Ma'ana amma ita ce in an ce Ahlus sunna ana nufin duk mutumin da ba shi'a yake ba, duk wanda ya yadda da khalifancin Abubakar da Umar da Uthman kafin Ali radiyallahu ta'ala anhu jami'an, to wannan Ahlus sunna ne da wannan ma'anar. Sannan aka zo cikin gida kuma, ma'ana in kaga a waccan ma'anar ta farko, waɗanda suke da wasu hanyoyi ma daban da suka kauce wa sunna, ana kallon su a matsayin Ahlus sunna a wannan gefen, a babin khalifanci. Har ɗariƙun sufaye da abin nan mu'tazilawa, a sha'ira, duk ana tare da su a nan. Shi yasa a cikin su aka samu waɗanda suka rubuta littafai da suka yi raddi ga shi'a. An samu wannan a cikin sufaye, an samu a cikin mu'tazilawa, an samu a cikin asha'ira, an samu. Amma idan aka zo kuma cikin gidan Ahlus sunna, to akwai Ahlus sunna khassa, ma'ana waɗanda su ne komai nasu a aƙidar, a ayyukan komai suna bin Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a cikin musulmi waɗannan masu harkar ta shi'a su ne za a gansu daban, ɗabi'arsu daban, tunaninsu daban, hatta tsarin addinin daban yake. Kowa dama sai an haɗa shi da marji'i, ba dama kai addinin kai kaɗai. Marji'in sai kana da malami mai fatawa a ƙarƙashinsa, dole ba dama ka motsa a wata harka. Duk inda kake, kowane gari, shugabanku na area wuri kaza, sai kun tuntuɓe shi kafin ku koma. Duk yadda ya saba wa Allah, dole ku bi shi. Waɗannan haka tafiyar take a kowane wuri, da marji'i da wajibi a yi masa da'a. To shine sai yake faɗin, kaga kenan ashe su wani nau'i ne na daban, jikin ne kawai a cikin musulmi, amma a aƙidar ba ta musulunci ba ce. Sai ce hatta innal muslimina lamma qataluhum bil jabal alladhi kanu asina fihi, yayin da musulmi suka yaƙe su a wani dutse, ma'ana sun an taɓa wani zamani da aka yi wata fitina da suka ɓuya a wani dutse a bisahil Sham, a gabar Sham, da suka ɓuya a wannan wuri, yasfikuna dima'al muslimin, suna tsare hanya, suna zub da jinin musulmi, wa ya'khuduna amwalahum, suna ƙwace dukiyansu, wa yaqta dukiyoyinsu, wa yaqta'una at-tariqa, suna kuma fashi da makami akan hanya, shine qat'u at-tariqi. An samu wannan lokacin istihlalan lidhalika wa tadayyunan bihi, suna halatta hakan kuma suna ganin yin hakan addini ne. Wannan ina ji na sha gaya mana wannan abun. Kun san abin da ke halatta wa mai shi'a wannan abun fa shine shi abin da yake gani, duk mutumin da ba aƙidar nan tasa ya ɗauka ta fifita waɗanda suke ganin Ahlul Baiti kuma aka ɗauke su su ne imamai da makamancin wannan, a yi guluwi kuma a cikinsu, a ba su matsayin da yake ya wuce na haƙiƙa nasu, duk wanda bai ɗauki wannan aƙidar ba, to fa a wurinsu ɗan wuta ne, kafiri ne, ba shi. Don haka in ma an halatta jininsa ba wani abin damuwa ba ne.
Ku kula da wannan abun sosai. A ƙarƙashin wannan abubuwan da suke faruwa a nan, zan tsaya in kawo mana wannan abin da ke da munasaba da wannan wani littafi. Ga wannan malami sunansa Abdallah Shubbar, haka sunansa yake. Shubbar ɗin wani gida ne cikin malaman Shi'an Iraki, da daddan gida ne. Sunan littafin nasa Haqqul Yaqin fi Ma'rifati Usuluddin. Littafi ne na aqida, ba littafi ne na riwaya, balantana ka ce wata riwaya bata inganta ba. Duk abin da ya faɗa ita ce aqida Shi'a. A cikin wannan littafin yana bayani akan, ina so nuna maku ne hukuncin su akan sauran musulmi, me matsayin musulmi, sauran jama'ar musulmi akan ko tsakaninsu da su. A babin da ya kawo wannan a juz'i na biyu a shafi na 476 zuwa 77, akwai wata ɗaba'ar da aka ware wannan juzu'i na ɗaya da na biyun ne a haɗe. Akwai wata ɗaba'ar da aka ware, kun gani gashi nan farko aljuzul awwal, nan kuma ga aljuzul thani. To amma kuma jerin shafin ba su bambanta ba, kawai daga na ɗaya har cikin shafi na biyun, maimakon a fara sabon lissafi sai aka ɗora. Shi yasa a wancan wanda yake tsohon bugun, in ka duba wannan magana tana juzu'i na biyu shafi na 188, wanda yake daban-daban ɗin. Amma wannan da aka haɗa su wuri ɗaya yana juzu'i na biyu, amma shafi na 476 zuwa da 77. A ciki yana magana ne akan man yukhalladu fil jannati wa man yukhalladu fil nari, wa za a dawwamar a aljanna, waye kuma za a dawwamar a wuta. Ma'ana kamar a ce a aqidar Shi'a su waye yan aljanna, su waye yan wuta. Mun ji, mun fahimta? To daga inda ya kawo wasu a baya sai ya ce wa amma ghairu shi'ati, amma waɗanda ba 'yan Shi'a ba, al'imamiyya ba, min al-mukhalifina, daga cikin waɗanda suka saba. Dama haka suke cewa, ko su ce wa ahli sunna mukhalifin, ko su ce musu amma, su ne gama gari, su kuma su ne khassa, mutanen na daban. Wasa'iri firaq shi'ati, da kuma sauran firƙoƙin Shi'a waɗanda ba imamiyya ba, kamar min zaidiyyati, kamar 'yan Zaidiyya, wal fathiyya wal waqifiyya wal kaisaniyya wan nawusiyya wa nahwihim. Duk waɗannan sunayen nasu ne. 'Yan Shi'ar da ba waɗannan imamiyyar ba, su yadda da ithna ashariya ba, to da su da sauran mukhalifin ga hukuncin. Sai ya ce fa in kanu munkirina li ba'd daruriyati dini, in sun zama suna inkarin wasu abubuwan darura na addini, ya kawo misalai kamar sallah, zakka da azumi. Sai ya ce fahum kuffarun, to su ma kafirai ne, a najisuna kuma najasa ne, mukhalladuna fin nari, kuma za a dawamar da su a wuta. Yace kal khawariji, kamar khawarijawa, wal gulati, da gulat masu wuce iyaka, wan nawasib, da nasibawa. To galibin suka faɗi nasibawa suna nufin ahlus sunna. Fa inna wujuba mahabbati ahlil baiti min daruriyati dinil islam. Sai suka ce domin kuwa wajibcin aso ahlil baiti to darura ne na musulunci, ma'ana tilas, baya ma buƙatar dalili, tilas ne mutum ya so ahlil baiti. To kaga nan ai na wasu bawa ne, nasibawa ne masu wannan aqidar. Ahlus sunna in za ka yi musu adalci ba maƙiya ahlul baiti ba ne. To can da ya gaba zan takaito mana nan, sai yake cewa wa amma sa'irul mukhalifin, amma sauran waɗanda suka saba wa Shi'a, mimman lam yansib, duk na daga mutanen da ba sa gaba da ahlul bait. Ku riƙe wannan sosai, ma'ana wanda ma baya gaba da ahlul bait, walam yu'anid, bai kangare ba, walam ya ta'assab, baya ta'assubanci zuwa ga mazhabarsa, ma'ana ko da yana faɗin wani abu na gaskiya na cewa ya wafaka wa Shi'a a wasu wuraren ma, fallazi alaihi jumlatun min al-imamiyya, abin da malamai jumla ko wani gungu dai na malaman a dunkule malaman imamiyya suke kai, kasayyidil Murtada, kamar a Sayyidil Murtada, annahum kuffarun fi dunya wal akhirah, cewa su ma kafirai ne duniya da lahira. Wannan fa wanda bai yi gaba da shi a ba kenan, wanda ya shiru ma dan masu sauƙin ra'ayi, to su ma kafirai ne a duniya da lahira, wuta za su shiga. Sai yake cewa amma wallazi alaihi al-aktharu al-ashharu, amma dai wai zai sausauta ne, abinda dai mafi yawan malamai suke kai kuma yafi shahara, Wai annahum kuffarun mukhalladuna fil akhirati, kafirai ne za su dawwama a wuta a lahira, amma a nan duniya za a yi musu mu'amalar musulmi. Wannan fa ku duba ku ga wanda ma'ana wanda wai bai yi zafi ba kenan, wanda ba gaba da Ahlul Baiti ma, in dai baka shiga wannan aqida tasu 100% ba, to kai ba musulmi ba ne kai. Dan haka zancen a zo a yaudare ka ana zuwa maka ziyara lokacin idi ya ce ta haɗin kai, duk ƙarya ce wannan. Eh, da ɓata lokaci. Na wanda ba gaba da Ahlul Baiti kamar ya wanda ma baya gaba da ahlul baitin, ai su sun yarda da shi a nan, to shi ma in bai je gun komai ya ɗauki aƙidar su ba, to kafiri ne a lahira. Nan ba ashe ba ku fahimci zancen sosai ba. Kun fahimta? Eh, zancen da yake ko sai an maimaita ne. Ya ce wa amma sa'irul mukhalifina, amma sauran waɗanda suka saba, nan dama ya kawo waɗanda suka saba suka yi ta'assubi suke yakar Ahlul Baiti, ya kawo misalin nasu bawa, ya ce ittifaƙan ba saɓani duk waɗannan kafirai ne duniya da lahira. To amma waɗanda ma sun saba wa shi'a amma kuma bai yi adawa ba, shine mallam yunassib, bai kafa adawa da Ahlul Baiti ba, walam yu'anid, bai kangare ba. To bai kangare ba kaga me yake nan? Ma'ana baya da ya faɗa da su. Yawwa, walam ya ta'assab, bai makalkale wa tasa mazhabar da ta saba wa shi'a, wani lokacin kenan ya karɓi wani abu koda na shi'an ne a wasu wuraren, shine ma'ana ba ta'assubi. Sai ce fallazi alaihi jumlatun min al-imamiyya, abin da wasu daga cikin malaman imamiyya suke kai ka sayyidil murtada, shine annahum kuffarun fid dunya wal akhirah. Amma a gun mafi yawa shine aka sassauto aka ce a duniya a ɗauke su musulmi, amma a lahira wuta za su dawwama. Saboda me? Saboda ba su yarda da waɗannan abubuwan ba. Kuma kun ji magana da na karanto mana na as-saduq a baya ko ɗazu, yana cewa duk mutumin da bai yarda da ismar a'imma ba ya jahilce su, wanda ya jahilce su kuma kafiri ne. Jahiltar a'imma kawai baka san su ba ma kai kafiri ne. Wannan irin addini wannan. Allah maɗauki ya sauƙi. To wannan shine abin da zai nuna maka misalin duk Allah ya kiyashe mu da babu buƙatar wato wani abu, Allah ya kiyashe mu da wani abu na damuwa da tashin hankali da mai ba fatansa ake ba. Amma ku duba ƙasashen da suke irin waɗannan tashin hankali, in abu ya faru ba su saurarawa ga duk wanda ba tare suke da shi ba. Allah maɗauki ya sauƙe mana. To ya ce wannan abun suna yi istihlalan lidhalika, cewa abun ma yin hakan halal ne, kai a ci mutuncinka ko a zub da jininka. Wa tadayyunan bihi, kuma suna bautawa Allah ne cewa wannan addinin Allah ne haka yake a yi shi. Sai ce to faqatalahum sinfun min at-turkuman, sai aka samu wasu mutane daga mutanen Turkuman, tanan Turka da farkon musuluntar su. Fasaru yaquluna, sukan ce nahnu muslimun. In suka tambayi waɗannan yan shi'a masu wannan ayyukan fa da muka faɗa, da ya faɗa mana a baya, masu fashi da makamin da tsare mutane da sauransu irin wannan, sai a ce ko ku nan wai musulmi ne? Turkawan suke tambaye su, sai su ce nahnu muslimun, eh musulmi ne mana mu. Fa yaquluna, sai mutanen Turkin sai su ce la antum jinsun akhar, ku wannan wani jinsin ne daban, ba haka muka san musulmi ba, saboda su sun san musulmi, haka ku wannan jinsi ne na daban, kharijuna anil muslimin, da kuka fita daga cikin musulmi, limtiyazihim anhum, saboda bambantar da suka yi da sauran musulmi. Allah ya sauke mana. Sai ce wa qad qala Allah ta'ala, Allah madauki kuma ya ce wa yahlifuna 'alal kadhibi wa hum ya'lamun, suna kuma rantsuwa akan ƙarya alhali sun sani. Za su rantse maka saboda taƙiyya, tun ya san abu ba haka yake ba, amma zai iya ce maka wallahi tallahi, saboda ita din ma rukunin addini lada ma zai samu akan wannan ƙarya. Babu mu dan adam a duniya da ya sanya a yi ƙarya a samu lada banda addinin shi'a. Taƙiyya za mu zo kanta mu ji yadda ginin al'amuran yake. Yace wa hadha halur rafida, wannan shine halin rafidawa. Wa kadhalika, haka nan kuma ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah, sun riƙi rantsuwoyin nan nasu a matsayin garkuwa dan su kare kansu daga a taɓa su, kuma suna kange mutane daga hanyar Allah. Ila qauli, har inda ya ce la tajidu qauman, duk da wannan ayoyi mun karanta su ko ila akhirih. To sai ya ce wa kathirun minhum yawaddu al-kuffara, da yawa daga cikin su suna jefa ƙauna ga kafirai a min wasati qalbihi, a can tsakiyar zuciyarsa.
Wannan shi yake nufi dama shi yana fassara mana dama haka Allah maɗauki wannan abin yake hanawa. Soyayya ta har ƙasan zuciya ga kafirai akwai ta, akthar min mawaddatihi lil muslimin, fiye da yadda yake son musulmi dan uwansa. Wali hadha lamma kharaja turku al kuffar, yayin da Turkawa kafirai, nan yana nufin Tatar. Kun san kissar Tatar waɗanda suka zo suka yaƙi daular musulmi. A za mu ji ɗan abin da yake cikin abin da suka aikata. Yayin da waɗannan mutane Tatar suka zo min jihatil mashriqi, ta gabas, faqatalul muslimina, suka yaƙi musulmi, wa safaku dima'ahum, kuma suka zubda jinin musulmi, bi biladi Khurasan, a ƙasar Khurasan, wal Iraqi wal Sham wal Jazira, a waɗannan wurare, wa ghairiha, da makamantansu. Kanatir rafidatu, 'yan Shi'a a wannan lokaci sun kasance mu'awinatan lahum, masu taimako gare su, ala qitalil musulmi, wajen yaƙar musulmi. To sai ke cewa ga wata kissa, ya ce wa waziru Baghdad, wazirin Baghdad, wani minista ne da aka yi a Baghdad lokacin daular Abbasiyya, daular Abbasiyya ƙarshenta, al-ma'ruf bil Alqami ko Ibn al-Alqami, wanda aka san shi da al-Alqami. Ya ce wannan mutumi huwa wa amsaluhu, da shi da makamantansa, kanu min a'zamin nasi mu'awanatan lahum alal musulmi, suna cikin mutanen da suka fi kowa taimakon kafirai, Tatar kenan, akan musulmi. Ga wani abu zan karanto mana daga cikin abin da Al-Yafi'i ya ambata a cikin littafinsa Mir'atul Jinan na tarihi. Yana cewa inna Tatar dakhalu Baghdada, su Tatar sun shiga garin Baghdada, wa wada'u saifa fi ahliha, suka riƙa yakar mutanen garin da takobi, ma'ana suka yi ta kisan kai, suna ta kashe mutane. Wa ghtasabul hara'ira, aka yi ta wa mata fyaɗe, wa qatalul atfala, har yara ƙanana sun kashe su, wannan Tatar ɗin ake zance. Wastamarra al-qatlu was-sabyu, wannan kisa da kame mutane ribatattun yaƙi haka ya gushe, ya ci gaba ana yin sa nayifan wa 30 yauman, kwana 30 da wani abu aka yi ana wannan abu. Wa qalla man naja, ise wanda suka tsira yan kaɗan ne. Wa zakara, har ya ambaci anna sababa dukhulihim, sababin shigowarsu, ya ce huwa Ibnul Alqami, shine wannan waziri Ibnul Alqami. An ce waziri ana nufin me? Kamar minista na shugaban ƙasa a lokacin. Shi a daular Abbasiyya dama an samu wannan matsalar. Ina na taɓa baku labari lokacin da muke magana akan shigowar falsafa, lokacin da a daular Banu Umayya a zamaninsu galibin masu, kamar yadda Malam Ibn Abi Zaidin Alqirawani ya faɗi wannan a cikin littafinsa Aljami, yake cewa Banu Umayya ba su ɗauki ma'aikatansu daga cikin waɗanda ba Larabawa waɗanda suka daɗe a musulunci ba. Waɗannan duk Larabawa ne waziransu, kuma waɗanda yake sun daɗe a musulunci, ƙabilunsu sun daɗe a musulunci. Amma lokacin da daular Banu Abbas ta zo, wanda dama mun san daular Banu Abbas wanda ya kafa ta shine Abu Muslim al-Khurasani, mutumin Khurasan ne, shine ya haɗa kai da waɗanda ba Larabawa ba, aka yaƙi Larabawa, ya yi amfani da wannan damar ya kafa ɗan wato jikokin Abdullahi ɗan Abbas akan mulki, shine aka samu daular Abbasiyya. To tun daga nan shine aka ci gaba da shigo da littafan falsafa ɗin nan har addinin musulunci ya juye, Mu'tazilawa suka samu ƙarfi, aka sami bidi'o'i suka shigo wa musulmi a ƙasar musulmi, a gaban sarkin musulmi za a zauna ana tattaunawa da musulmi da wanda ba musulmi ba, har wani lokacin ma musulmin ya rasa abin da zai ce. Wannan abin ya raunana musulunci sosai a lokacinsu, har ya zama bidi'o'i dai sun yi ƙarfi, suka riƙa shigo da waɗanda suke Farisawa ne, Majusawa ma wasu wanda ba su musulunta ba, suka sa su a matsayin waziransu, su ne masu ba su shawara, wasu kuma su ɗauki Yahudawa masu ba su shawara. Wannan abun ya haifar da irin wannan makircin aka zo aka yi shi. To wannan a ƙarshen lamarin ne, mu karanta iya abin da kenan saboda lokaci. Sai yake cewa shi Ibn al-Alqami allazi katabahum, wanda ya rubuta musu wasiƙa, sai rubuta wasiƙa ya aika wa su Tatar ala qasdi Baghdad, wa harradahum kai wa harradahum ala qasdi Baghdad, shine ya zaburar da su, ya ziga su su zo su rusa Baghdad.
Bagdad ita ce hedikwatar daular Abbasiyya. A liyuqima khalifatan alawiyan, wai domin ya samu damar da zai samu khalifanci ya koma gidan Ali, ya bar gidan Banil Abbas. Kun fahimci zancensa? Yawwa. Sai ce wa kana yukatibuhum sirran, zai rubuta takarda. Shi wannan wazirin fa, shi khalifan bai san abin da ake ba. Wazirin zai rubuta takarda ya aika wa Tatar. Tatar kuma an san su da sharrin kashe musulmi, su da ma ba musulmi ba ne. Wala yad'ul mukatabat tasilu ila al-khalifa, ba zai bar wannan rubuce-rubucen ko wasiƙun da su suke aikowa a kai wa khalifa ba, sai da shi da su suke yi. Thumma zakara al-Yafi'i, sai wannan Yafi'i mai wannan littafin Mir'atul Jinan a yake cewa innal wazir ibn al-Alqami, shi wannan ministan Ibn al-Alqami, khada al-khalifata, haka ya yaudari khalifan, wa auhamahu anna tatara yuriduna aqda sulhi ma'ahu. Sai zo ya ce masa, ranka daɗe, ai ga Tatar nan sun zo, amma sulhu suka zo nema, sun zo sulhu, za a yi sulhu, za su daina yaƙar musulmi. Wa hassahu an yakhruja ilaihim, ya ziga shi, ya ziga shi akan ya fita zuwa gare su a bayan gari. Ya fita bi auladihi wa nisa'ihi wa hashiyatihi, da shi da 'ya'yansa da matansa da kuma wato kamar ka ce fadawansa da duk masu rakiyarsa. Fa kharaju, suka fita baki ɗayansu. Faduribat riqabul jami'i, take aka kashe gaba ɗayansu, kowanne aka yanka shi. Waɗannan Tatar suka yanka da khalifan da 'ya'yan nasa da matan nasa da duk sauran ministocinsa waɗanda suka yadda suka zo, waɗanda ba ƙulla wannan abu da su ba. Wasara kadhalika yukhriju ta'ifatan ba'da ta'ifa, haka yake fidda, sai a fito da yanki bayan yanki, duk manyan gari, dukkan su manyan garin Baghdad a lokacin musulmi a daular Abbasiya, haka aka bi. Fatudrabu a'naquhum, ana yanka su, hatta baqiyatir ra'iyatu bila ra'in, sai zama kawai sai talakawa ba shugaba, su ne kawai suka rage a Baghdad. Ibn al-Athir yana ba da labari yake cewa ruwan Dijila da Furat, wannan ruwayen guda biyu wanda su ne asalin ruwayen da suka hada suka wuce Baghdad, har ake cewa Baghdad Mesopotamia. Mana asalin ma'anar wannan shine ko a ce Biladur Rafidain. Rafidain shine ruwa guda biyu da suka haɗu wuri guda, da Dijila da Furat. To wannan sai da wannan ruwan gaba ɗayansa ya cike da jini na ɗan adam, aka cika shi da littafai kuma, duk littafai, duk wata labirare haka aka fito da ita aka zuba a cikin wannan ruwan. Hasarar littafai, duk malamai kuma aka ce su kakaf, ba kowa sai jahilai a gari. Wannan shine abin da aka yi da wannan isharar da shawarar wannan wazirin wanda yake a Rafidai ne, ba Rafidai ne, ya je ba da wannan shawara ga Tatar, suka zo suka yi wannan aiki din. To shine sai ke cewa fa kharaju fatudrabu riqabul jami'i wa sara kadhalika. Na faɗi wannan ko? Wa sara kadhalika yukhriju ta'ifatan ba'da ta'ifa faduribat a'naquhum hatta baqiyat ar-ra'iyya bila ra'in wa qutila khairul ulama'i fil Iraqi, aka kashe mafifitan malamai a Iraqi. Wa qutila min ahli ad-dawlati wa ghairihim 1,800, sai da aka kashe mutum 1,800,000 a wannan yaƙin na Tatar da suka yi. Wannan ya faɗe shi a cikin Mir'atul Jinan, juz'i na 4, shafi na 137 zuwa 38. Wannan shine halin irin waɗannan a mutane, sai dai idan dama bata samu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana irin wannan dama. To shine sai ke cewa huwa wa amsaluhu kanu min a'zamin nasi mu'awanatan lahum 'ala al-muslimin, wa kadhalika alladhina kanu bishami, haka nan waɗanda suke ƙasar Sham, bi Halab, a garin Halab. Gashi nan irin har zuwa yanzu abin da ake yi na kashe musulmi, musamman Ahlus Sunna a Suriya, har zuwa yau wannan aikin ne yake ci gaba, ba wani abu ake ba. Wa ghairiha min ar-rafida, na daga Rafida, kanu min ashaddin nasi mu'awanatan lahum ala qitalil muslimin, sun fi kowa taimakawa waɗanda ba musulmi ba akan yakar musulmi.